Wa alaiki salam, muna tare da Hauwa Adam. Wato Hauwa Adam dai ba wata boyayya bace a gare ku. To Musa Adam, Allah na tuba na yi sabo. Hauwa Musa Adam ga ta nan sabuwar jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai Kannywood. Oh, na yi sabo shi ma?
Sabuwar jaruma. Tabɗi. To ai ni tare da Kannywood muka girma.
To.
Wa'anda dai ba su sani ba ne yanzu suke min kallon sabuwar jaruma. Amma mutum mai shekara ɗai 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 21 a industry ai kira shi jarumi, sabon jarumi.
Wato ko da ya ce ma a shekara 20 na ta ice an aurar da ita.
Har da jika.
A'a, to ku ne manyan sahabbai na wannan harka wanda aka ba ta hidima, aka ba ta himma a ciki.
To ai ka san inda ana ba da rank a industry, na yi imani da Allah da yanzu star uku ce ne.
Amma kuma da yawa mutane sai suka fi gane ke a fim ɗin Labari Na. Shi kin yi wani fim ne kafin Labari Na? A farkon can farkon fara ki?
Gaskiya na yi manyan fina-finai a baya waɗanda ake ji da su, kuma sannan na dai yadda duk wanda kaga ya zama wani sai da ya jingina da wani, kuma sai da ya sha wahala.
Akwai bakin ciki da ke a cikin fim irin kuna irin a cikin fim, duk da ban kalli fim ɗin, muna ganin shosho ɗin fim ɗin, irin kuna kun tsani ƴar talaka ɗin nan. Haka halin ki yake kuma irin ana ganin ya abin yake misali?
Ni kai na 'yan talaka ce, daga an gana ai an ga zubin talakawa.
A'a wallahi a'a.
Yau ka san tun ƙarfe nawa na fito location?
Tun ƙarfe nawa?
Duk ruwan saman nan da aka kwana ana yi a Kano. Wallahi ƙarfe 8 a nan gidan yamma.
Wai kaki Kannywood, Hauwa?
Gaskiya mutane da yawa sun dafa.
A'a, ke ma da yawa ne wannan ifigo ke kai ki.
Kaga na zo farko Hajara wa kanwan Maryam babban yaro. Kuma hanyar da na haɗu da producer da ya fara sani a fim. Sannan akwai yaron nan a Jos Mansur Khan. Sannan akwai irin su Albalash, irin su Tijjani Faraga, gaskiya shi ma ya ban gudunmawa sosai.
Dadi Faraga, eh, wannan.
Eh, Uncle TJ ba, saboda da ai aikin rediyo muke da Uncle TJ, radio drama, har aka zo ga fagen da na fara fim tare da taimakawansu. Gaskiya musamman Shash. Ka san tun lokacin da na fara fim ba waya fa.
Ba waya a lokacin, sai landline ke ta gida, landline.
Ai ba ma gidan kowa ba.
Sai gidan.
Idan ana neman jarumi lokacin sai dai a ce in ana neman jarumi sai ka ji an ce a je a nemo wane. To gaskiya mai mun wannan ƙoƙarin sai ta nema a kawo. Duk inda za a yi fim, in dai ya ji a Kano ne, a'a a Jos ne, wallahi duk inda nake sai ya
Wato ita su je ke ko Kano ce ke asalin tarihin ki?
Asali na yar Jos ce.
Eh, sai ki dawo.
Amma dangin mama na duka gidansu suna nan Kano. So asali dai yar Kano, yar Jos.
Half caste kenan. Kano to Jos.
Yawwa.
Eh, sannan kuma misali, kisa an ce da yawa 'yan fim ɗin suna da bakin ciki sun ga sabuwar fuska in ta zo, irin hantara ɗin nan ko bakin ciki ko kyashi, shin me ke taɓa fasin ɗin sake?
Gaskiya ni ban fuskanci wannan ba, saboda lokacin da na zo industry ban fara ma'amala da mutane ba, ka gane? Ina abin nan da Hausa suke cewa wai kai haka ka huda ganye ka rinka kallon mutane da ido ɗaya. Sai da na karanci halayyar mutane da ya zan yi mu'amala da su, ya ba zan bata maka ba, ya zan faranta maka, ka gane? Sai na karanci halin yawanci kowa, sai na zauna da shi lafiya. An ka ce Hauwa zauna a nan a lokacin fa, wallahi in na zauna sai ka zo ka ce min in tashi.
Wato wannan biliyon ɗin da ake gani a cikin fim ɗin, tashi hankalin nan kenan a fili baki da wannan hayaniyar kenan.
Wallahi ina da tsoron faɗa, ba na son faɗa.
Baki da ƙarfi ne ko kuma yaya?
To ai wallahi ni ƙarfi kamar talauci. Ƙarfi ne da ni, wallahi ba na son faɗa.
Faɗan ne saboda tsabar ƙarfin ki ne yasa kenan baki faɗa kake je ki duka ɗaya a wadi.
Ka san gidan mu gidan mahauta ne. Kuma in kana neman gidan faɗa da zuciya, an ka samu 'ya'yan mahauta an gama.
Mahauci da faɗan magana.
So to in za mu fita tun muna yara, babanmu sai ce kar ku ɗauko mun magana, na san halin ku, in aka taɓa ɗaya za ku je ku tara ma mutane jama'a a gida. To irin wannan faɗan da babanmu yake mana sai muka fuskanci kawai ma faɗan ba wani abu ba ne, tun daga yarinta sai aka ajiye shi a gida.
Wa saurayin ki na farko na Kannywood, saurayin ki a Kannywood? Kina shigowa a ga kyakkyawa ɗin a ce kai ni zan yi riko da wannan, ina son ta.
Lokacin ma da ƙuruciyata na zo Kannywood shekara
Yanzu din ma da ƙuruce ki, masha Allah.
Ni ban taɓa saurayi a Kannywood.
Har yanzu?
Wallahi.
Saboda rowa kuma saboda irin kina ganin uwa irin baki auren dan fim ba, saboda dan fim shi ma ya fito ki fito ne.
Har yau ba wanda ya taɓa cewa yana sona a Kannywood. Idan kuma da wanda ya ce yana sona a Kannywood, to ya fito ni na bashi dama.
Akwai wanda ya ce yana son ki amma kawai kwarjini kike masa, ya kasa zuwa ya zo ya gaya miki. Yana ganin kamar matan manya ce ke, kai ya je ya aure ki. Ba zai iya riƙe ki ba.
To ka ce kawai in dai a Kannywood ne, gara ma ya zo mai tuwo na mai na. Kaga kamar yau wannan aure da Adam A Zango yayi, wallahi na fi kowa farin ciki. In muna auren junanmu, muna rufa ma junanmu asiri, wallahi ba za mu fita aje a ce ai ka auri karuwa wacce za ta hana ka kaza.
Gaskiya ne. Ba ba za ba Challenging ba kuma wannan abun kuma ba a gani ba.
Ka san sunan mu kenan. Yawwa,
To me yasa ke yawan kiran ku da karuwanci ne haka? Eh.
Saboda
Cuɗai ɗanya ko kuma me?
Saboda mafi akasari, ka gane, ai an san ana ganin mu a duniya, idan ya buɗe, ana ganin buɗewar ido a fim shine buɗewar ido a fim.
Misali kamar ana ganin ku a ciki kuna hulɗa da maza da mata a cikin fim, ko a gan ku a cikin ɗaki a zaune, ba masu kallon kyamara ne a gaban ku, ko ku kaɗai ake muku wannan?
Yanzu da inda zaka haska ma jama'a nan gurin.
Da akwai masu yin aiki ga sunan, za a yi rikodin ɗin naka ake in za a yi fim ma. To haka ga duk ga jarumai da sauransu da yawa.
Ina yanzu hira kake da ni, amma da ka haska can mutane nawa ka gani?
Haka ake. Kowa na kallon ki. Eh, na'am, wasu na sallah.
Ko a cikin ɗaki ne haka ne. Yau in a ce ma ko mun kankantan ɗaki ne a nuno mu a matse. Akwai mai kyamara, akwai mai mic, akwai mai makeup, akwai director, akwai assistant director. Kai akwai ma irin mutanen da ba za a rasa ba wanda lallai ba a iya ce musu.
Wato ba ke kaɗai wace ke da wannan mijin kenan a cikin ɗaki, akwai wanda suke kallon ku kenan.
Da yawa fa.
Sannan kuma abu misali irin duk abin da ake baka ɗin kina ƙara naki ne a cikin dialogue ɗinki ko kuma yaya? An baki fim an ce ki dialogue, kina ƙara naki?
Gaskiya shi fim na da wani abu guda ɗaya, idan har ka fahimci meye saƙon zai kai gurin da ake so. Ba lallai ina karatu sosai, idan na karanta, idan na ga a Hausa ta ko a al'ada ta ko a addini na wani abu ya bambanta da abin da marubucin ya rubuta, sai in yi ƙoƙari sai in gyara saboda abin ya tafi.
Sai ki gyara. Sannan ko an taɓa gaya ta taɓa magana take jashin ta irin a wurin irin ƴan kallo ɗin nan ko a comment ko a wani abu da zuciya ke ta miki zafi?
Ai yanzu idan za ka je gabaki ɗaya ma in ce maka za ka je social network a wannan watannin, na rantsi da Allah ba wacce ake mazagi irin ni.
Subhana, saboda me?
Zagi na cin mutunci.
Saboda me?
Shirin Labari Na. Kuma mutane ba sa gane ne. Yau da aka ɗauko ni aka bani role ɗin nan, ba fa na fi kowa ba ne. A'a, Allah ne ya kira ni. Ka san, ku yi haƙuri fa, ka san kiran Labari Na kamar kiran aikin maka ne, a kira ka aikin hajji.
Shi ne wallahi, ƙwarai da gaske.
Saboda wallahi Allah zai baka duk abin da kake so cikin ikon Allah. So kawai dai da aka kira ni aikin, na ga duk a wuce mutane da yawa a ce ni, to bari in yi ƙoƙari in ba da abin Dan a lokacin ko ce mu aka yi kullum in rufe Sumayya da duka, wallahi zan rufe ta da neman promotion.
da ake so. Wallahi sosai kuwa. Za ki iya cewa Aminu Saira a cikin irin yanayin gudunmawar da ya baki, Aminu Saira?
Gaskiya wallahi wallahi mutum biyu kusan duka dai, amma ka san akwai special.
Akwai special. Gaskiya.
Kaga Inusa Ma'azu.
Alhaji Yunusa ƙanina na kaina.
Shi da Aminu Saira, wallahi inda ya zama min wajibi in ma iyayena addu'a, haka suka zama min wajibi a rayuwa.
Yar halak kenan, baya yin ta halacci.
Don kusan su ne silan sauya rayuwata gaskiya.
Amma ko da yawa an ce kuma akwai jaruman da ake taimaka musu a masana'antar Kannywood, ƙarshe su kafa mutum ba su zage shi. Butulawa. Butuli kenan, tunda kowace harka akwai na ƙwarai akwai na banza. Me yake ce a game da wannan suke nan butulcin?
Ka san Allah, na sha zuwa location wallahi in koma gida da kafa. Ba a bani ko sisi ba, ba a ce min an gode ba.
Ba kuɗin ba. Akwai girmamawa.
Kuma gobe zan dawo. Kuma jibi in na ga daraktan wallahi sai na sunkuya ma nake gaishe shi ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ga sha haƙuri na sa na a cikin abin da nake so ba.
Wallahi haka ne, wannan gaskiya ne. To me yasa ki da ƙarshe ga masoyanki kuma suke zagin ki?
Gaskiya dai ni ba. Saƙona na gaske da masoyana da ma masu zagi na duka inda muku fatan alkhairi. Ba halina ba ne, na gaji da cewa ba halina ba ne, ba
Har maƙiyan kenan ma?
Duka su yi haƙuri.
Duk su zama masoya kenan baki ɗaya. To Hauwa, thank you very much. Mun gode, kamfanin Gwammaja ne muke fatan alkhairi.
To ni ma ina godiya.